Abubakar radiyallahu anhu yana da matsayi, yana da falaloli a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Falalar Abubakar tana da yawa. Daga ciki faɗar Allah Maɗaukakin Sarki, ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira tare da Abubakar radiyallahu anhu, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga a cikin kogo, sai Abubakar yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ɗayansu zai dibo ta ƙarƙashin dugadugan shi, la abasarna, ya ce ya manzo Allah, da ya gane mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma zannuka ya Aba Bakrin, ya kai Abubakar, menene zatonka, bithnaini, da mutane guda biyu, Allahu thalithuhuma, wanda Allah shi anna ukunsu. Nan sai Allah ya ce thaniya thnaini, lokacin da shi ne na biyu ɗin su biyu, shi Abubakar kenan. Idh huma fil ghar, lokacin da suke a cikin kogo. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da Annabi yake ce ma abokin shi, la tahzan, kada ka damu, kai baƙin ciki, inna Allaha ma'ana, lalle ana Allah yana tare da mu. Wannan ayar ta ce idh yaqulu li sahibihi, nan wa Allah ya ambata abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bi Abubakar radiyallahu anhu. Wannan yana nuna irin matsayi na mi na Abubakar radiyallahu anhu. Da kuma wannan hadisin da Annabi yake cewa, ma zannuka ya Ababakar mithnaini Allahu thalithuhuma, da mutane guda biyu da Allah shi anna ukun su kenan. Allah yana mi, Allah yana tare da Abubakar.